Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasance a cikin wani sabon bidiyon mai albarka. Insha Allahu ni Umma Tarik zan gabatar muku da tuwon shinkafa da haɗaɗɗiyar miyar karkashi wadda ta ji nama da kaza da kuma wake. Kamar yadda kuke gani, abubuwan da muke buƙata ga sunan rubuce kuma a jere. Nan na zuba kaji na wanda na gyara na wanke da kalko da lemon, duk wanda kika yi amfani da shi yayi. Sannan na kawo jajjagen kayan miya na sa, na kawo kayan ƙamshi, magi, gishiri na zuba. Sannan na aza a kan wuta. Za mu ba shi lokaci har rabin awa 1.5. Can kuma ruwana ne wanda zan yi tuwo da su na zuba. Ga su nan masha Allah kun ga sun tafasa. Ga shinkafa na kawo wadda na jiƙa ta kamar rabin awa haka. Na zuba, zan rufe in bashi kamar minti 30. Kun ga gashi nan ya fara dahuwa. Saboda shinkafan dama farin shinkafa ne. Ga nan bayan na ƙara rufewa na wasu mintoci, shinkafan mu ta dahu yadda ake buƙata. Saboda tana da danƙo sosai masha Allah. Ga nan wurin ina tuƙa ta. Dama ta riga ma ta dafe masha Allah. Bayan na tuƙa ta na ƙara ruwa kaɗan na rufe na wasu mintoci. Nan kuma daudawa ne da shrimp powder na zuba. Ga kuma kifi, ga mai na zuba. Zan rufe shi na wasu mintoci. Ga shi kuma na zuba wake wanda aka zabka. Masha Allah, ga tuwon mu ya ida sulala yanda ake buƙata. Ga shi nan muna kwashe shi, muna sanya shi a cikin leda muna rufewa kamar yadda kuka gani. Ga shi nan masha Allah. Miyan mu kuma tana can tana ci gaba da dahuwa yadda ake buƙata. Ana so hatta sai naman yayi kamar irin za a yi dambun kaji ɗin nan masha Allah. Ga yana. Masha Allah, kun ga yadda naman mu yayi. Gashi nan da shi da waken duka sun dahu sun yi lukub masha Allah. To a nan za ki ɗan ɗauke naman da kifin a waje guda saboda kada miyan ki tayi ƙullutai wurin kaɗawa. Gashi nan bayan mun cire shi za mu kawo yauɗanmu ko mu ce karkashi. Za ki dinga zubawa a hankali kina yin mixing kamar yadda kuke gani. Masha Allah. Sannan na maido wannan nama da kifi wanda na fidda. Na ƙara juyawa kamar yadda kuke gani. Sannan na ƙara dafa ta na wasu minti na rage wutan. Alhamdulillah, kun ga fa yadda miyan mu ta yi. Ba ku ji yadda ƙamshi ke tashi ba, kun ji yadda miyau ke wani tsinkewa. Habibti, kada ki bari a baki labari. Da fatan wannan miya kin tanadar mata man shanu kamar yadda na tanaza da kuma garin yaji irin wanda ya ji daudawan nan. Masha Allah, masha Allah. Ya kuka gani? Kada ku bari a baku labari. Da fatan wannan girki ya ƙayatar da ku. Da fatan za ku yi ƙoƙari ku gwada wannan miya. Na gode, Allah ya amintar da hannayenmu. Ma'asalama.
Kin gama?